Gane cewa idan har manzan Allah ya yi ciwo mai zafi, wani ruwayan yana cewa la ilaha illallah inna lil mauti la sakra, yana la ilaha illallah, hakika mutuwa akwai radadi. Annabi kenan, to ina ga kai ko ni? Kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ƙwace baki ya kasa magana, wallahi kowa ya shirya, akwai ranar da za ka yi magana ta ƙarshe. Wallahi tallahi daga ita ba za ka ƙara ba, sai dai wacce za ka ba mala'iku amsa in suna yi maka tambaya a cikin kabari. Kowa ya shirya wannan. Mun je General Hospital a nan Abuja, wani bawa Allah mun yi waya da shi 11 na dare zuwa 12. Wallahi malam, daga kwanciya sai ne mafarki gashi nan ana taro a gidansu. Ƙarfe 4 na yi na asuba aka kira ni aka ce gashi ya ƙone, an tafi da shi asibiti da sauran ransa. Da muka je ya gani yana so zai magana, sai ya taso yana so ya ce wani abu, wasiya zai bari, me zai ce, wani kaya za a karɓa, wani abu yake so, sai ya haƙura ya nan gaba ya baki ya rufe. Sai kuma yunkuri yana kallo na yana so ya ce wani abu, sai kuma ya langabe. Jim kaɗan sai ya rasu. Wallahi kowa ya shirya, akwai ranar magana ta ƙarshe da ba za ka sake. Shi sa annabi yake cewa, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa bai dace ba ga duk mutumin da lahu shay'un yusi fihi yabitu laylatayn illa wa wasiyatuhu maktubatan indahu. Kada wanda ya saki yana da wani abu da zai yi wasiya ya bari ba ta face a ce akwai wasiyarsa a rubuce yana ajiye da ita. Ma haqqun ri'in muslimi, bai dace ba ga mutum musulmi, inji Annabi Muhammad, ya bici lailataini, ya kwanta tsawon kwana 2, lahu shay'un yusi fihi, alhalin yana da abin da zai bari na wasiya, ya kwana 2, kar ya sake ya kwana 2, inda Annabi Muhammad, illa wasiyatuhu maktubatan indahu, ba ce wasiyarsa tana rubuce a tare da shi. Ka rubuta wasiya. Kana da littafi a gida, ka nuna matanka ko iyayenka ko ƙannanka ko su duka. Kana kuma da littafi a nan, ka nuna wa mai gidanka ko ɗan uwanka ko ƙananka ko wani wanda kuke tare da shi, wane da wane suna bi na bashi kaza. Littafin da bashin ka ne tsakaninka da mutanen gida a can jihar ku, ka ganin iyayenka da matanka da ƴan uwanka su ne suka san su. Ka rubuta ka aje. Mun fara cinikin gona da wani, ya ban kaza saura kaza. Na sai filin wani, na ba shi kaza saura kaza. Wance tana bi na naira kaza, ni kuma ina bin wani naira kaza. Ka rubuta littafin harkar ku ta can gida jihar ku ka ajiye. Nan kuma Abuja, ka tabbatar kana da littafi, yaronka na shago ya sani ko mai gidanka, wane na bi na kaza, mun fara ciniki da wani, wane ya ba mu deposit na naira kaza, wane yana bin mu kaza. Wallahi Annabi ya ce bai dace ba duk mutumin da ya san akwai abin da zai yi wasiya ya kwana 2 ba ce wasiyarsa tana rubuce. Ka yi rubutu, in ba za ka iya ba a sa ka. Bashin nan da muke gani, bashi bala'i ne. Shi sa duk Qur'ani babu ayar da ta fi ayar bashi tsawo. Ko akwai malam? Dan janyo kaɗan, ta yi yawa ba kaɗan.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Ya wadatar. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, za ta dayantum bidaini, idan za ku yi mu'amalar bashi da bashi, ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci, to faktubu ba Allah ya ce ku rubuta. Wannan rubutun shi ne zai ba da amsa idan ɗaya a cikin ku ya rasu. Wallahi tallahi muna harkar.
Da bashi. Hadisin Abu Qatada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wani mutum ya mutu a Madina, muka yi masa wanka, muka sa masa linkafani, muka ɗora shi a inda ake ɗora wa Annabi Muhammad gawa ya zo ya mata sallah. Annabi ya tako tako ɗaya biyu ya zo wajen gawar, sai ce, kai, ko ana bin gawar nan bashi? Sai suka ce, dinara ya Rasulullah, ana bin ta kwandala 2. Sai manzo Allah ya ce, sallu ala sahibi, ba zan masa sallah ba, ku yi wa ɗan uwan ku sallah, tunda ya mutu ana bin sa bashi. Wani babban sahabi Abu Qatada ya tausaya wa mamaci, ya ce ga Annabi zai yi masa sallah sanadiyar bashi da ake masa dinare 2. Sai Abu Qatada ya ce, ya Rasulullah, kuma alayya, wannan dinare 2 da ake masa, in dai su ne suka sa ba za ka yi masa sallah ba, to na ɗauke, suna kaina. Annabi ya kalle shi ya ce, huma alaika wa fi malika wal mayyit minhuma bari. Ka yarda dinare 2 nan suna kanka, suna cikin dukiyarka, mamaci babu shi babu su? Ya ce, na yarda ya Rasulallah. Sannan ya zo yi wa gawar sallah, ya yi wa gawar sallah, ya mata addu'a. Washe gari ya haɗu da Abu Qatada ya ce, ba ma sana'ud dinaran, ya batun dinare 2 na mutumin nan da kace ka ɗauke muka yi masa sallah jiya? Ya ce, ya Rasulullah, jiya ya mutu, zan biya. Washe gari suka kuma haɗuwa, Annabi ya ce, fa ma sana'ud dinaran, ina batun dinare 2 na mutumin nan da aka yi wa sallah? Saboda shi Annabi ya san matsayin mutumin a lahira a gaban. Sai Abu Qatada ya ce, kada kadai shi ma ya Rasulullah, yau kam na biya ya manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce, to yanzu ne fatarsa ta huce daga azabar da ake masa a kabari. Gama bashin da ake masa, wani fa ya ɗauke ya ce zai biya, Annabin ya yi masa sallah, ya yi masa addu'a, amma kafin a biya ne masa azaba a kabari. Wallahi bashi bala'i. Wallahi ko gidan wanka ka je aka biyo 20 ba ta kai ba, kai ka bi, kar ka sake a bi ka. Sai dai in ka san kana riƙewa a ƙwaƙwalwarka, kana kuma da ƙoƙarin biya, sannan kuma kana da ƙoƙarin rubutawa. Wallahi duk cinikin da ake ana barin yar 50, gwara ka ce ka yafe ko a ce an yafe maka. Amma in dai an bata da matsayin bashi, wallahi ka riƙa rubutawa kana ƙoƙarin biya, akwai azaba a kabari. A filin daga, sahabin Annabi Muhammad ya zo ya ce da manzon Allah, zan fada wajen filin daga. Zai fada filin daga, yake tambayar Annabi, idan na mutu ina nake? Annabi ya ce, in dai kan kai yaƙi dan Allah, ka fuskanci kafirai, baka juya musu baya ba, to in ka mutu aljanna za ka. Sai ya fita ya tafi zai auka wajen yaƙi. Daga juya wasu Annabi ya ce, kana ina? Ina mai tambayar da ya ce gani. Ya ce, zo, wace tambaya kai mun ne? Ya mai tambaya ce, ya Rasulullah, ce ne idan na yaƙi aka kashe ni yanzu ina nake? Ya ce, aljanna. In dai ka yi yaƙi dan Allah, ka fuskanci kafirai, baka juya musu baya ba, aljanna za ka. Illa dai sai dai bashi. Yanzu da Jibril ya gaya mu bayan juyawarka, inda bashi akwai matsala. Wani sahabin ya kuma ba da tarihi, ina ga Abdullahi bin Jahashin in ban manta ba, ya ba da labarin hadisin Annabi Muhammad. Suna zaune, manzo Allah ya daga kai sama ya daɗe, can sai ya dawo da kansa ƙasa, ya ɗauki hannunsa ya ɗora a goshi, ya ce, subhanallah, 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 ma unzila min at-tashaddud, kuma wani irin tsanani Allah ya sauka haka. Sahabin ya ce gaba ɗayan mu hankalin mu ya tashi, ba mu ma iya tambayar manzan Allah ba, hatta idza kana al-gad, har sai da gari ya waye. Muka ce, ya Rasulullah, mata shadidin lazi unzila, ya Rasulullah, wannan tsanani aka saukar da jiya? Ya ce, wallahi an saukar da wannan tsananin da ya akan bashi. Ya ce, law qutila rajulan fi sabil rajulun fi sabilillah thumma asha thumma qutila thumma asha thumma qutila thumma asha. Yace da za a kashe mutum ya tafi jihadi fi sabilillah, a kashe shi yayi shahada, ku dubi girman shahada, girman shahidi, A danginka kawai za a baka damar ka ceci mutum 70. Da za a kashe mutum ya shahada, Allah ya kuma busa masa rai ya dawo duniya, ya kuma koma filin daga a kashe shi ya samu wata shahada. Allah ya kuma busa masa rai ya dawo duniya, ya koma filin daga ya sake samun wata shahada. Uku kenan ko? Annabi ya ce ba zai shiga aljanna ba in dai da bashi a kansa sai an biya. Amma wai ka duba jama'a, wani ma wai in kai ɗau bashin ka, in ma ka manta shi daɗi yake ji, shi kenan sai a lahira. Wallahi ba sai a lahira, wallahi tun a rayuwar barzakhu za ka gane kuranka akan bashi. ₦10, ₦50, 200, 500, 1000, ka ba mutum kayansa, ka mayar masa da hakkinsa. Wallahi wallahi akan wani za a gane kuranka. Masu hikima suka ce wai bala'i ne ya zo, Allah ya mana tsari. Da ya zo gari sai ya sauka, sai ya yi kuwa, ya ce shi a matsayinsa na bala'i waye ya isa ya bi shi? Waye isa ya bi shi su tafi abokin tafiya? Sai gobara ta taso, sai ce ke dala gafara, ke da an zuba miki ruwa ba shi kenan kin mutu ba. Tana ga ita in ba yanzu in ba bala'in ba, a gobara ai musu bala'i ce mai zaman kanta, amma ya ce bata isa ta bi shi ba. Ce da an kyara miki ruwa kin gama yawo. Sai cuta ta taso yuru, ta ce ni zan iya bin ka bala'i. Ya ce wane ke? Ke da an sha magani an karya miki lago. Sai ga abu tukui tukui ya kawo. Ya ce ni zan bi ka. Ya ce kai kuma waye? Ya ce ni ne bashi, ni ne wanda nake sa mutum ya yi ƙarya, ya yi alkawari ya saba, in hana shi fitowa sallar jam'i, kuma in bi shi kabari in sa a yi masa azaba. Sai ce lalle kai za ka iya bi na, zo mutum. Haka bashi yana sa ka yi ƙarya, ka ƙi fitowa wani gun da za a ganka, ka yi alkawari ka karya, ka je kabari azaba, a kuma tashe ka lahira ka biya ranar da naira da kwandala ba ta aiki. Don haka wallahi annabi ya ce mu riƙa rubuta wasiya. Tun da mun yadda kabarin nan in fa an Allah ya ga dama a cikin mu nan fa, nan da gobe da safe wani na iya tsintar kansa a kabari. Shekaran jiya nan a wuta kwanan wani direba sananne mai raha, an gama fira da shi har la'asar, ana ta fira ana raha da shi har magariba. Ya zo gun malam nan sun yi harkar business da malam har magariba, amma ba a yi sha da shi ba. Nan garejin nan na wuta ƙwallo. Tun da mun san da wannan ya kamata mu gyara mu'amalar mu. Amma mutum ka ci na wancan, ka ci, to ya za ka yi da haƙƙin mutane? Wani kuma magana bashi ake jama'a, ba sata ba ko ƙwace ko damfara. Amma bashin ba a ce kar ka ci ba. Idan ka ci ka ɗauka da niyyar biya. Ku karkaɗa hadisan ku na Bulugul Maram. Annabi ya ce wanda ya ɗauki dukiyar mutane bashi da nufin zai biya, Allah zai bashi ikon biya. Wanda ya ɗauka da nufin ya cinye, to Allah ba zai bashi iko ba. Kaga an samu matsala. Niyyarka. Kuma in ka biya bashin akwai lada. Kai ma wanda kake bi bashin, idan ka ɗaga mai ƙafa, yau zai kawo ranar Alhamis bayan isha, ya zo ya ce ka yi haƙuri dan Allah zuwa rana ita, ka ce ba damuwa, kai ma sai a baka lada. Wa in kana dhu usratin fa nazratun ko ila maisara. Idan wanda kuke bi bashi ba su da halin biya, ku ɗaga musu kafa zuwa lokacin da Allah zai hore musu. Annabi ya faɗa hadisi ingantacce a cikin Muslim ko Bukhari. Ya ce wani mutumi mala'iku suka zo ɗaukar ransa, sai suke tambayarsa, a amilta min alkhairi min shay'in? Kai akwai wani aiki da kai na alkhairi? Sai ya ce la illa shar. To Allah, a rayuwa ta ban yi komai ba in ba sharri ba. Gashi kuma yanzu ransa aka zo ɗauka. Suka ce tazakkar, tunane ko kayi wani aiki na alkhairi. Ya ce to idan ni aikin da zan iya tuna, idan ba da bashi alkhairi ne, shi bai ma san alkhairi ba ne. Ya ce idan ba da bashi alkhairi ne, to yana rabar da dukiyarsa bashi. Kuma idan yaransa suka zo za su je su karɓo bashi, abin da yake gaya musu, in kun je kun tarar da mutum ba ya da hali, ku yafe masa. Suka ce lalle wannan aikin da kai Allah ya gani, kuma yadda ka yafe musu Allah ya yafe maka.
Malam Isa, na kana
Dan haka ku rinka yafewa, wa an tasaddaqu khairul lakum. In ka ga mutum yana cikin wani damuwa, kana bin sa bashi, saboda musibar da ke tattare da bashi, ka yafe mishi, kai ma sai Allah ya yafe maka. Ka yafe mishi. Magana ta ƙarshe akan bashi, hadisin Sayyidina Aliyu dan Abi Talib ya ce idan bashin da ake bin ka ya kai girman dutsen Uhud, idan ka fara kana karanta wannan addu'a, to Allah maɗaukakin sarki zai baka ikon biyan bashin ka. Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Bari mu faɗa sau biyu tare. Allahumma.
Allahumma.
Allahumma kfina bi halalika an haramik.
Allahumma kfina bi halalika an haramika.
Wa aghnina.
Wa aghnina.
Bi fadlika.
Bi fadlika.
Amman siwaka.
Amman siwaka.
Allahumma kfina bi halalika an haramik.
Allahumma kfina bi halalika an haramika.
Wa aghnina.
Wa aghnina.
Bi fadlika.
Bi fadlika.
Amman siwaka.
Amman siwaka.
Ko bashin ka ya wuce girman dutsen zuba, wallahi kana karanta wannan addu'a da yardar Allah, Allah zai baka ikon biya. Sirri na bashi, ka ɗauka da nufin za ka biya, Allah zai baka ikon biya. To Allah ya taimake mu.
Amin.
Mu koma kan hadisin mu na ƙarshe a cikin babu suwak, hadisi mai lamba ta 20. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah maɗaukakin sarki yarda da shi, ya ce ataitun Nabiya sallallahu alaihi wa sallama, na je wajen Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, wa huwa yastaku, yana aswaki, bi siwakin raqabin, da wani aswaki ɗanye. Qala, sai ya ce wa ɗarafu siwaka, mai ruwayar ne ya ce gefen aswakin, ala lisanihi, yana kan harshen Annabi Muhammad, kan harshen, gefen aswakin. Wa huwa yaqulu, aswakin yana cewa oh oh. Ka ji amana ilmiya, wai hatta ƙara aswakin sai ya rawaito, saboda sahabbai suna fito da abu ƙarara dan a fahimci sunna. An ga Annabi na aswaki, har ƙara aswakin aka rawaito. Wasu waku fihi, ga aswakin a bakinsa yana goga harshensa, ka annahu ya tahawwa'u, kai ka ce Annabi ma zai yi amai yadda yake goga aswakin. Wannan da yana nuna ba damuwar Annabi da aswaki, sannan yana nuna ba a aswaki ana goge harshe, dan wani abin in ka ci yana zama a fata harshe ta sama, in ka fito da shi za a gani. To ka goge shi ma da aswaki, sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babul masih alal kuffaini, babun shafa akan kufi. An al-Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu qala, Mughira dan Shu'ba, Allah ya yarda da shi, ya ce kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallama fi safarin, na kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hali na tafiya. Fa ahawaitu li anzi'a khuffaihi, sai na tsuguna dan in cire masa takalmansa. Na ga take-taken alwala zai, sai na tsuguna bari in taya shi in cire mai takalma ya alwala, dan na san zai cire. Fa qala, sai Annabi ya ce da'ahuma, kai ƙyale min takalma na, fa inni adkhaltuhuma tahirataini, domin nisan da na sa su, na sa su ina da tsarki. Fa masaha alaihi ma, da ya zo alwala sai ya shafa a kansa. Kaga shafa akan kufi shine ma damar san da ka sa kufin ka sa su ala taharatin, kana da tsarki, to idan ka zo shafa kawai za ka yi akai, ba sai ka cire ba. Yanzu shi kuma sahabin ya tafi girmama Annabi Muhammadu ne. Ashe girmama malamai, mai neman albarka a rayuwarsa ya riƙa girmama malamai, sai dai kada girmamawa ta wuce ka'ida, kada girmamawa ta wuce ka'ida. Kai ma kuma kanka saki jiki a ta girmama ka, komai ba za ka yi ba sai dai a yi maka. Amma girmama malamai, girmama kamar kana girmama Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, sai dai girmamawar kar ta wuce ka'ida. Kaga yanzu su sahabbai wawa suke yin Annabi na alwala, ruwan alwala kamar za su karya juna, haka suke wawa suna ɗiban ruwan da ruwan alwalarsa, ruwan da yake zuba a hannunsa na alwala da gaɓoɓinsa, suna shafa jikinsu, suna ɗiban tabarruki. Akwai wani sarki kafiri Kisra, ya aiko 'yan leƙen asiri fada Annabi Muhammad. Kamar haka ana wa'azi, 'yan leƙen asirin suka shigo, Wai ya zo su karanci ya yanayin annabi da sahabbai dan aje a bashi labari ya yaƙi annabi. Da ya zo sai ga in annabi na magana, sahabbai suna natsuwa kamar an ɗora tsuntsu a kansu. Idan da tsuntsu a kanka baka so ya tashi, ai dole ka natsu. To haka suke a gaban annabi. In yayi kaki ya tofar, sai su cako kakin su shafe a fuskar da jikunkuna su iya tabarruki. To amma irin wannan girmama yanzu in mutum yayi kaki sai ku miƙa masa kwarto ya zuba. Amma annabi kadai ake yi wa wannan. Amma girmamawa, riƙe masa takalmi, dan cire masa, dan riƙe masa buta alwala, maza ka gaji alwala, ya yi masa ruwa, da ke mai dan wani kaya da ya ɗauko, duk babu ne. Amma ban da girmamawa da ta saba wa ka'ida. Allah ya shiryar da mu.
Amin.
Hadisi na 22, wa an Huzaifa, daga Huzaifa bin al-Yamani dan Yamani, radiyallahu anhu ma qala, Allah ya yarda da su, ya ce kuntu ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallama, na kasance tare da annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Fa bala, sai annabi ya yi fitsari, wa tawadda, sannan yayi alwala, wa masa ala kuffaihi, da ya zo alwalar sai ya shafa akan kuffinsa bai cire ba. Ya shafa akan kuffi bai cire ba. Muktasar, ma'ana hadisin dogo ne amma an ɗan taƙaita shi ne a nan. Kuffi dai takalmi ne irin nasu wanda ya shafi takalminmu na yanzu. Ana iya yin shafa, ana iya yin mai shafa akan safa ko rawani, ana kuma iya yin sallah da takalmi. Amma kar ka zo kai mutane sallah da takalmi sai ka karantar da su hadisi. Dan na taɓa jin wanda ya aka wanka masa mari kuma yana da hadisi. Annabi ya yi sallah da takalmi, har ma ana cikin sallar ya durkusa ya cire takalmin ya jefar. Su ma sahabbai suka cire nasu suka jefar. Da aka idar ya ce, ya daga kun jefar da takalman ku? Suka ce mun ga ka jefar. Ya ce a ni Jibrilu ne ya min wahayi, a jikin nawa akwai najasa, shi sa na jefar. Kaga ya tabbatar da an yi sallah da me? Da takalmi. In ko har za a yi wa annabi wahayi tun daga saman bakwai, Jibrilu ya saki fuka-fukansa guda 600, ya keto samman bakwai, ya zo kan najasar takalmin annabi ya sanar da shi. Dan Allah, idan Abubakar mutumin banza ne, za a yadda annabi ya abota da shi shekara 40? Za a yadda ya auri yarsa? Za a yadda ya nuna cewa an baya nan a sa shi ya ba mutane sallah? Ba zai yiwu ba. Ta irin wannan mai hankali zai riƙa aunawa. To Allah ya taimake mu. Shafar kufi, hannun hagu za ka ɗauka ka sa a diddigen ƙafarka, sai ka ɗauki hannun dama ka sa a ƙarshen yatsun ƙafarka, sai ka janyo wannan hannun daman ta sama daga yatsu ya yo sama, shi kuma na ƙasan da ka sa, na hagun da ka sa a diddige, shi kuma ya ƙasa. Ana shafar sama da ƙasa, amma an shafi saman ma kaɗai ya wadatar. Saboda hadisin Sayyidina Ali, law kana dinu bil ra'ayi la kana menene asfal menene kulli auladi bil masahi ko. Allah ya taimaka. Babul fil mazi, babun da yake magana akan mazi wa gairihi, da ma wani abun wanda ba mazi ba. Wa an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu qala, daga Ali dan Abi Talib, Allah maɗaukaki ya yarda da shi, ya ce kuntu rajulun, ni Sayyidina Ali na kasance mutum ne ni mazza'an, rajulan mazza'an ko ni mutum ne mai yawan mazi, ina yawan fitar da mazi. Kowa da irin sha'awarsa da irin ƙarfin sha'awarsa. Sayyidina Ali ya ce fastahayaitu an as'ala Rasulullah, sai na ji kunyar in tambayi Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar an ce me yasa zaka ji kunyar tambayar Annabi Muhammad bayan a tambaya ce ta addini? Sai ce limakani ibnatihi minni, saboda matsayin yarsa a wajena Fatima, ita nake aure. Kuma matsalar mazi kaga abu ne da ya shafi sha'awa, bai kamata wanda kake auren yarsa ku tattauna wannan matsalar ba. Ita kunyar da nake kenan ta annabi. Fa amartul Miqdada, sai na umarci abokina Miqdada bin al-Aswad dan Aswad, fasalahu, nace je tambayi mun Annabi Muhammad. Fasalahu, sai tambayi manzan Allah, ya ce ya Rasulullah, mai hukuncin mutum mai yawan mazi? Faqala, sai annabi ya ce ya gasilu zakarahu, ya wanke azzakarinsa, wa ya tawadda, sannan ya je ya alwala. Wa Bukhari, a wata ruwayar Bukhari, ighsil zakaraka, ka wanke azzakarinka a matsayin.